Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Dan da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin ɓuyar mutum daga jama'a. Mutum ya ga baya son shiga jama'a, yana ɓoɓɓoyewa, ƙila mai yiwuwa ma yana samun ƙunci da ɓacin rai a fuskarsa. Ko ya gan shi zai iya cewa ko ya tashi bacci ko kuma wani abu ya same shi marar daɗi, yana ta ɓoɓɓoyewa. To ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, ko a ce juz'i na farko, shafi na 46, sannan babu ta'i, harafi da yake magana a kanta. Ya ce duk wanda ya ga yana ɓoyewa daga jama'a, baya son jama'a su gan shi a cikin mafarki, wannan yana nuna cewa haƙiƙa mai yiwuwa ‘ya mace za a haifar masa, musamman in mai aure ne. To abin ma ya fi kyau, don kaga zai aure, zai haihi ‘ya mace, wadda kuma wannan ‘ya macen da zai haifa ‘yarsa ce, ‘ya ta halal. Mai yiwuwa kuma in baya da aure, Allah ya sauwaƙe, za a haifar mai ‘ya ta zina amma kuma ta mace. Har ma malamai da suka tafi suka yi nisa suka kawo aya a cikin suratul Nahli, aya ta 59, inda Allah yake cewa ya taware min alqaumi min su'i ma bushira bi, yana ta ɓoɓɓoyewa, yana ta watan zagayewa daga duk inda mutane za su gan shi, saboda munin abin da aka yi mai bishara da shi, shine haihuwar ‘ya mace. Da haka duk wanda ya gana ɓoɓɓoyewa cikin jama'a, baya son shiga jama'a, fuskarsa tana nuna ɓacin rai, ‘ya mace za a haifar masa. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.